Matar tsohon gwamnan jihar Kaduna Hajiya Asiya El-Rufa'i ta roƙi Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya tabbatar an yi wa mijinta Nasiru El-Rufa'i adalci kamar yadda doka ta tanada. Asiya ta yi wannan kira ne a ranar Talata, yayin da take magana da manema labarai a gidansu da ke Abuja. Wannan na zuwa ne bayan da ICPC ta tabbatar da kama likitan Nasir El-Rufa'i na musamman, Farfesa Bello Abubakar. Ta ce ba sa roƙon Shugaba Tinubu ya dakatar da shari'ar mijinta ko ya tsoma baki a aikin kotu. Abin da suke nema shi ne a ba El-Rufa'i haƙƙoƙinsa na doka, ciki har da damar ganin likitocinsa, iyalansa da lauyoyinsa, sannan a ba shi beli bisa sharuɗɗan da zai iya cikawa. Asiya ta ce ita da mijinta sun yi bakin ƙoƙarinsu wajen yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa a zaɓen 2023, saboda haka ba su yi tsammanin za su fuskanci irin wannan hali ba. Ta kuma bayyana cewa El-Rufa'i na fama da hawan jini da ciwon sukari, amma an hana likitocinsa na ƙashin kansa kula da lafiyarsa. A cewarta, hakan ya jefa iyalansu cikin damuwa da fargaba, domin kullum suna rayuwa cikin tsoro kada wani mummunan labari ya same su. Har ila yau ta ce an taƙaita wa El-Rufa'i damar ganin 'yan uwansa da lauyoyinsa, lamarin da ta ce yana hana shi shiryawa yadda ya kamata domin kare kansa a gaban kotu. Asiya ta kuma nuna shakku kan wani rahoton lafiya da aka ce ya fito daga National Hospital Abuja, tana mai cewa ya kamata a binciki yadda aka fitar da rahoton da kuma tabbatar da sahihancinsa. A ƙarshe ta ce iyalansu ba sa tsoron shari'a, amma abin da suke nema shi ne a yi wa El-Rufa'i adalci. Ta ce idan yana da laifi, kotu ce za ta yanke hukunci a kansa, idan kuma ba shi da laifi, kotu ce za ta tabbatar da hakan. Ta kuma roƙi gwamnati da ta ba shi damar samun duk haƙƙoƙi da kundin tsarin mulki na Najeriya ya bai wa kowane ɗan ƙasa.
Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya baiwa hukumar ICPC umarnin gudanar da bincike kan badakalar ma'aikatar bogin nan ta PFIPC da ake taƙaddama a kai. Wannan dai ya biyo bayan caccaka da gwamnati ke ci gaba da sha daga 'yan adawa da ƙungiyoyin fararen hula da kuma 'yan Najeriya kan yadda ake zargin wata ma'aikata na wanzuwa ba tare da sanin gwamnati ba. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fitar a jiya Talata, Tinubu ya umarci gudanar da binciken tare da miƙa masa rahotonsa cikin kwanaki 30. Wani mutum Adeniyi Adeyemi shi ne ya ayyana kansa a matsayin babban daraktan wannan ma'aikata ta PFIPC da ke haɓaka hulɗa da zuba jari daga ƙasashen waje. Cikin zarge-zargen da ICPC za ta bincika sun haɗa da yadda Adeyemi ya samu takardar naɗa shi a shugabancin ma'aikatar da kuma sauran takardu na hukumomin gwamnati. Akwai kuma batun yin amfani da muƙami wajen samun karɓuwa a hukumance tare da samun tallafin jami'an diflomasiyya, ciki har da batun takardun biza da buɗe asusun banki ta hanyar amfani da takardun gwamnati na ƙarya. Tinubu ya umarci dukkan ma'aikatu da hukumomi da rassa na gwamnatin tarayya da su baiwa ICPC bayanai da suke da su. Tinubu ya umarci dukkanin ma'aikatu da hukumomi da rassa na gwamnatin tarayya da su baiwa ICPC bayanan da suke da su, wanda zai taimaka mata a binciken. Shugaban Najeriya ya kuma ce duk wanda aka samu da hannu a wannan badakalar to zai fuskanci hukunci kamar yadda doka ta tanada.
A daidai lokacin da hukumomi ke son bunƙasa birane a cikin ƙasar Nijar, Ana samun wasu gungun mutane ko matasa ko kuma ƙungiyoyi na tallafawa hukumomi akan wannan niyya tasu. Kan haka ne ma wasu gungun mutane da ke sayar da buroshet akan wata babbar hanya a birnin Agadez suka yunkura na kawo nasu tallafi game da yunkurin na hukumomi, wanda suka ce duk ɗan ƙasa na gari na buƙatar tallafawa ƙasarsa wajen ci gaba. Dalilin da yasa suka ce za su shuka manya-manyan itace akan wannan babbar hanya, tare da yin shara da kuma tsaftace hanyar da sanya abubuwa na burgewa a cewar su. Abubakar Ɗanbuda na daga cikin jama'ar da suka yunkura na kawo wannan gudunmawa.
Aikin da AD yake yi a cikin gari na shibke-shibken itace da sa wutace éclairage public, ya kamata mu ma mu ga mu ba da gudunmuwanmu. Yanzu gudunmuwanmu da sunan wannan burosherin da aka ba da inda ake sai da wannan brochet shine muka ce za mu shuka itace ɗaya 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 har ice 25. Za su kama tun daga nan bakin Nigelec, za su tai har can kusan Elevage, za mu shuka su kuma za mu kula da su da izinin Allah. Kuma bayan haka mun ɗauki alwashi da niyya, kun ga muna aiki share kwalta da wani peinture na bordure na kwalta wanda muka sa niyya za mu dinga yi lokaci zuwa lokaci. Kuma akwai irin fitulolin nan da AD ya dinga sawa a cikin gari, mu ma mun ce za mu kawo tamu gudunmuwa ta harkar wannan refondation da ake ta mobilisation general. Bakin inda ƙarfinmu ya ƙare za mu sa 'yan wutace daidai wa daida yanda za mu samu mu ma mutane mu taimaki kanmu, mu taimaki al'umma, mu gyara kominikinmu na Agadez.
Irin wannan aiki dai na shibka itace kuma yin shara a cikin gari aiki ne mai mahimmanci kuma mai lada a tafarkin addinin Musulunci. Kan haka ne ma suka yi kira ga jama'a da kuma ƙungiyoyi daban-daban da su yi koyi irin nasu.
Ina kira ga sauran al'umma na cikin kominikin Agadez da su ma su yi koyi kamar yadda muka yi koyi da Ade da wani bawan Allah da ake kira Muktar wanda yake can wajen Urbanism, mun yi koyi da shi. Muna kiran kowa da kowa a cikin gari ya kama niyya ya ba da gudunmuwar shi. Ice ka iya shibkawa, shara ka iya yi, fentir ka iya yi, bakin wurin da kake in ka gyara, shi ma wancan ya gyara wurin shi kenan, insha Allah za mu ci moriya abin kuma za mu ga gari ya haskaka. Tunda Allah ya kawo mana Ade mutum wanda yana son gyaran gari, kenan mu ma mu kama mu ba da gudunmuwar mu tare da al'umma da suke nan suna aiki kalkashin mu, mu ba da gudunmuwa dan abin ya tayi mai kyau. Kuma muna shinshina mishi, muna shinshina ma shugaban majalisar matasa Isa Ahmadu, shi ma da ya ba mu gudunmuwar shi ta cewa ya zo mun gina ramuna da shi, ya ba mu wuraren da ya kamata mu sa itacen wannan, kuma muna mishi godiya shi ma.
Kwamitin ƙasa da ƙasa na Red Cross (ICRC) ya ce yawan mutanen da aka kwashe daga wuraren faɗa domin samun kulawar lafiya a Sudan ta Kudu ya ƙaru da kashi 50 cikin ɗari a farkon shekarar 2026 sakamakon ci gaba da rikicin da ake hana jama'a samun ingantaccen kiwon lafiya. A cewar kwamitin, an kwashe mutane 266 waɗanda suka jikkata tsakanin watan Janairu da Yuni na wannan shekarar domin kai su cibiyoyin lafiya a sassa daban-daban na ƙasar. Mai kula da harkokin lafiya ta ICRC a Sudan ta Kudu, Rose Ochieng, ta ce adadin mutanen da aka kwashe a watan Yunin bana ya kusa ninka na watan Yunin shekarar da ta gabata. Ta bayyana cewa rikicin baya raguwa yayin da bukatun jin ƙai ke ci gaba da karuwa. Ta kuma ce ƙarancin kuɗaɗen tallafi da ake baiwa ƙungiyoyin agaji ya rage yawan ayyukan kiwon lafiya da ake gudanarwa. Rose Ochieng ta kara da cewa hakan ya jefa manyan asibitocin ƙasar cikin matsin lamba saboda raguwar cibiyoyin lafiya masu aiki a matakin jihohi, lamarin da ya kawo cikas wajen tura marasa lafiya zuwa cibiyoyin ƙwararrun likitoci domin samun ingantaccen kiwon lafiya.
Gwamnatin Masar ta sanar da shirinta na sauya tsarin tallafin kayan abinci, inda za ta fara baiwa iyalai da suka cancanta kuɗi kai tsaye maimakon rage farashin wasu muhimman kayayyaki kamar sukari da man girki. Firaminista Mustapha Madbouly ya ce za a fara aiwatar da sabon tsarin ne daga kasafin kuɗin shekarar 2026 zuwa shekarar 2027, yayin da tallafin burodi zai ci gaba da kasancewa kamar yadda yake. Gwamnati na fatan sabon tsarin zai fi taimakawa masu ƙaramin ƙarfi ta hanyar shirin Takaful da Karama, wanda ke baiwa iyalai masu buƙata tallafin kuɗi kai tsaye. Sai dai masana tattalin arziki sun yi gargaɗin cewa nasarar tsarin za ta dogara ne kan yadda za a aiwatar da shi Domin cire tallafin kayan abinci ba tare da ingantaccen tsarin maye gurbinsa ba na iya ƙara jefa miliyoyin mutane cikin mawuyacin hali, musamman a daidai lokacin da tsadar rayuwa ke ci gaba da ƙaruwa a ƙasar.
Dakarun kare juyin juya hali na Iran sun sanar da kai hare-haren ramuwar gayya kan sansanin sojin Amurka a Bahrain da Kuwait a matsayin martani kan harin da Washington ta kai mata, bayan zarginta da farmakar jiragen ruwan kasuwanci a mashigin Hormuz. Tun farko Amurka ce ta sanar da sake ƙaddamar da sabon farmakin kan Iran sakamakon hare-haren da ake zargin Iran ɗin ta kai kan jiragen ruwa a mashigin ruwa na Hormuz, abin da ya sa Tehran ta mayar da martani mai zafi wajen farmakan sansanin Amurka a yankin Gulf. Dukkan ɓangarorin biyu sun sanar da kai wa juna hare-hare wurare da dama a sabon faɗan da ya ɓarke a wannan Larabar, lamarin da ke neman jefa yarjejeniyar fahimtar juna da aka cimma domin kawo ƙarshen yaƙin na Gabas ta Tsakiya cikin rashin tabbas, tare da sake cilla farashin mai da aka fara ganin sauƙi zuwa matakin da ba a gani ba cikin makonni 2. Tun a ranar Talata jami'ai a Amurka suka ce Washington ta soke damar da ta baiwa Iran na sayar da man fetur ɗinta a kasuwannin duniya, bayan rahoton da suka ce Iran ta kai hare-hare kan jiragen ruwan dakon mai uku a mashigin tekun Hormuz. Kafafen yaɗa labaran gwamnatin Iran sun rawaito fashewar abubuwa kusa da mashigin ruwan, ciki har da shida a tsibirin Kish, bakwai a birnin Sirik, da kuma wasu a babban birnin Bandar Abbas mai tashar jiragen ruwa. Cikin gaggawa Iran ta mayar da martani, inda jami'an tsaron juyin juya halin jamhuriyar suka ce sun kai hari kan wurare da dama na sojojin Amurka a Bahrain da Kuwait. Rundunar Tsaron Amurka CENTCOM ta ce dakarunta sun kai hari kan wurare sama da 80 da gaɓar na bakin teku da kuma ƙananan jiragen ruwa 60 na IRGC. Babban mai shiga tsakani na Iran Mohammad Bagher Ghalibaf ya zargi Amurka da saɓa yarjejeniyar fahimtar juna da aka ciki har da sake maido da takunkumin mai da sauya tsare-tsaren Iran a mashigin tekun. A safiyar Laraba, Ma'aikatar Harkokin Cikin Gida ta Bahrain da Rundunar Sojin Kuwait sun sanar da kunna garkuwar tsaron sararin samaniyar su, amma ba su bayar da cikakkun bayanai game da wata ɓarna da Iran ta yi musu ba. Ma'aikatar Baitulmalin Amurka ta sanar da soke lasisin da aka sanar a watan Yunin da ya gabata, wanda ya baiwa Iran damar cinikin ɗanyen manta har zuwa ranar 21 ga watan Agusta. Tuni Kuwait ta yi Allah wadai da hare-haren da Iran ta kai a ƙasarta, wanda ta ce ya kawo cikas ga ƙoƙarin da ake yi na rage tashin hankali a yankin. Ma'aikatar Harkokin Wajen Kuwait ta fitar da wata sanarwa inda ta bayyana hare-haren Iran a matsayin keta 'yancin wata ƙasa. Ƙasar Qatar mai shiga tsakani ta yi kira ga ɓangarorin biyu su kai zuciya nesa.
Kotun ɗaukaka ƙara ta Faransa za ta yanke hukunci kan ƙarar da jagorar jam'iyyar adawa ta National Rally (RN) Marine Le Pen ta shigar domin ƙalubalantar hukuncin da ya hana ta tsayawa takarar shugaban ƙasa. A baya kotu ta same ta da laifin karkatar da kuɗaɗen Majalisar Tarayyar Turai (EU) tare da yanke mata hukuncin hana riƙe wani muƙamin gwamnati na tsawon shekaru 5. Le Pen ta musanta aikata laifin, tana mai cewa ba ta karya doka ba. Hukuncin da kotu za ta yanke zai kasance mai matuƙar tasiri kan burinta na tsayawa takarar shugabancin Faransa a zaɓen shekarar 2027. Ana sa ran Marine Le Pen za ta bayyana matsayinta game da makomar takararta bayan kotu ta fitar da hukuncin. Ƙungiyar Tsaro ta NATO ta sanar da fara aiwatar da shirin sauya tsoffin jiragen leƙen asiri na AWACS da sabbin jirage masu ingantattun fasahohi a wani muhimmin mataki na ƙarfafa tsaro da inganta ayyukan sa ido a sararin samaniya. Sanarwar ta fito ne daga Sakatare Janar na NATO Mark Rutte yayin taron shugabannin ƙasashen ƙungiyar da ake gudanarwa a birnin Ankara na ƙasar Turkiyya. A cewarsa, an amince da wasu manyan kwangilolin sayen kayan aikin tsaro, Ciki har da wata muhimmiyar yarjejeniya da kamfanin Airbus na Turai. Tun a ƙarshen shekarar 2023 ne NATO ta bayyana shirinta na maye gurbin jiragen AWACS, waɗanda kamfanin Boeing na Amurka ya ƙera kuma suka shafe shekaru suna gudanar da ayyukan leƙen asiri, sa ido da kuma jagorantar hare-haren sama. Ana sa ran sabbin jiragen za su kasance da fasahohin zamani da za su inganta tattara bayanan sirri, lura da sararin samaniya da kuma ƙarfafa haɗin gwiwar tsaro tsakanin ƙasashen mambobin NATO. A halin da ake ciki kuma, shugaban Amurka Donald Trump ya isa birnin Ankara domin halartar taron, inda ake sa ran shugabannin za su tattauna kan ƙarfafa tsaro, ƙarin kashe kuɗaɗen tsaro da kuma hanyoyin fuskantar barazanar tsaro da ke faruwa a sassa daban-daban na duniya.
Pakistan ta bayyana aniyarta na shiga tsakani domin taimakawa wajen warware rikicin siyasar da ya daɗe yana addabar ƙasar Libya, inda gwamnatocin gabas da yamma ke takaddama kan iko tun bayan kifar da mulkin Muammar Gaddafi a shekarar 2011. Takaddama kan rabon mukamai, dokar zaɓe da kuma kuɗaɗen man fetur na ci gaba da hana cimma matsaya, lamarin da ya sa aka kasa gudanar da zaɓen ƙasa baki ɗaya. A ƙoƙarinta na sasanta ɓangarorin biyu, Pakistan ta gabatar da wani shiri mai suna Shirin Haɗa Kan Libya, wanda ya tanadi kafa gwamnatin riƙon ƙwarya na tsawon watanni 36. A ƙarƙashin shirin, ana sa ran Abdul Dbeibah zai jagoranci gwamnatin haɗin kan ƙasan, yayin da Saddam Haftar zai jagoranci majalisar shugabanci. Rahotanni sun ce ƙoƙarin sasancin na samun goyon bayan Amurka, Saudi Arabia, Qatar da kuma ƙasar Turkiyya, yayin da ake ci gaba da tattaunawa kan yadda za a aiwatar da wannan shirin.